Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙungiyar AES ɗin da wasu ƙungiyoyi, ma'ana ƙungiyar ECOWAS, da kuma sauran wasu rahotanni da za ka saurara a dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne, ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan rahoton domin zai maka matuƙar amfani. Haka zalika mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da al'amuran da yake faruwa tsakanin ƙasashen nan da kuma ƙasar Najeriya a dangane da batun ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka ake kyautata zaton cewa ƙungiyoyin za su haɗe kansu domin an fara neman sulhu a tsakani. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa dama mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda suke ganin cewa bai kamata a ce an raba kai ba, kamata a ce an zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Amma kuma ka san cewa mai sauraro, duk ƙasar da ta ga cewa ana cutar ta, ba yadda za a yi ta yiwu ta zauna a guri, domin kuwa ƙasar ce za ta yi ta zamto koma baya a kodayaushe. Hakan ne sa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka maye gurbin fitarsu, su ma suka fita daga ciki. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan hakan. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shekara ta 2025, shekara ɗaya kenan da ƙasashen AES da suka hada da Mali, Burkina Faso da kuma Nijar suka ba da sanarwar ficewarsu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin ƙasashen Afirka cewa da Siriya ko kuma ECOWAS, wanda albarkacin cikon shekara ɗaya da fitar da wannan sanarwar, 'yan ƙasashen na AES a duk inda suke, wato a cikin waɗannan ƙasashen, sun gudanar da tarukan gangami na murnar cikon shekara ɗaya da wannan sanarwar ta tarihi da waɗannan ƙasashen guda uku suka bayar na cewa sun fice daga ƙungiyar ta CEDEAO. Wannan sanarwa kuma ta samu goyon bayan 'ya'yan waɗannan ƙasashen guda uku na Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. A nan Nijar dai, haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar farar hula ta M Sosonde tare da hukumomin wannan birnin na Yamai sun shirya wani gagarumin taron gangami na tarihi da ya samu halartar dukkanin 'yan ƙungiyoyin fararen hula da ma 'yan ƙasa gabaki ɗaya da nuna farin cikin su da ganin wannan ranar. Haka kuma al'amari ya kasance a sauran jihohi na wannan ƙasar. Haka kuma al'amari yake kasancewa a sauran ƙasashe mambobi na AES, da Mali da Burkina Faso. Akan haka ne za mu tattauna mahimmanci na ficewar waɗannan ƙasashe daga ƙungiyar ta ECOWAS, wanda a hukumance a dokokin na ECOWAS ranar 29 ga wannan watan ne yake tabbata, duk da cewa an ba su wa'adi na watanni 6 na su ƙara yin nazari. Daga dukkan alama nake ganin.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe kamar yadda hukumomin ƙasashen suka shaddadawa. Malaman da suke cikin wannan zauren da za mu tattauna da su a cikin wannan shirin, a dama ta a hagu kuma masu kallon akwatunan talabijin akwai Habila Rabiu, mamba ne a haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na AJES. Habila, barka da wani lokaci. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Alhaji Muhammad Alkabir, wanda kuma wato shine ke shugabancin haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Synergy. Barka, Alhaji Alkabir.
Barka.
Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shiri.
Muke godiya.
Sannan a haguna a dama ku masu kallon akwatunan talabijin akwai Habibu Gado, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙwadagon Transitaire, sannan kuma yana ɗaya daga cikin fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasar. Barka Habibu. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Akwai wato na mutum na huɗu da muka gayyato a cikin wannan shirin, Anda Garba Musa, wanda ya ce na kan hanya, inda ya shigo za ku ganin shi a cikin wannan zauren. Bari in fara da kai Alhaji Alkabir. Yau za a iya cewa 28 ga wannan ranar ta Janairu rana ce ta tarihi wanda ya zo daidai da cikon shekara ɗaya da ƙasashe na AES suka ba da sanarwar fice wasu daga ƙungiyar nan ta AES. Akan haka ƙungiyoyin fararen hula da 'yan ƙasa gabaki ɗaya suka fito don yin taron gangamin ƙara shaddada goyon bayan su ga hukumomin wannan ƙasar. Ban sani ma me za ka riƙe akan wannan ranar da take kasance ranar tarihi ga al'ummar ƙasar ta Nijar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dubun gaisuwa da fatan alheri ga duk masu bibiyan mu. Ya Allah ma wannan tasha television Canal 3 albarka da duk magabatanta. Kamin in fara, ina so ka mini dan uzuri in miƙa ta'aziyata ga abokinmu, abokin aikinmu, abokin gwagwarmayarmu Sulemaje Rejeto da Allah ya ma cikawa. Allah ya jiƙa, Allah ya sa kwanciya hutawa. Kuma ta'aziyata ga duk waɗanda suka yi gwagwarmaya, waɗanda ita wagga CEDEAO kin sanadiyar abubuwan da ta yi zaman yi suka rasa rayukansu ko kuma iyalansu suka shiga cikin wata tikas, duk sai dai a taya su jaje. Bancin wannan sai mu yi addu'a kuma Allah ka mana sauƙi a ƙasar mu. Kamar yadda ka sani dai, ita CEDEAO a lokacin da aka kafa ta, kafa ta ne aka yi saboda ta sauƙaƙar da sana'a da shige da fice tsakanin ƙasashen da suka amince a kafa ta, waɗanda ƙasashen nan manya-manyan ƙasashen da suka kafa ta, Nijar tana ciki. Kenan CEDEAO ɗiyan Nijar ce, ba ita ba ce uwar Nijar. To da aka kafa CEDEAO, akwai abu na farko wanda aka ce ɗan Nijar in ya tashi zai iya shiga cikin kowace ƙasa ta CEDEAO ba tare da wani matsala ba. Abu guda, ya zama yana da takardan shi na ɗan ƙasa na Niger, wato carte d'identité ko kuma passeport, ko kuma akwai ma passeport na CEDEAO kin wanda aka yi wanda da shi ake amfani. To in ka gwada wannan, abu na biyu wanda ake tambayan ka shine in ƙasar ta tsaida da wani shaushawa da ya kamata a yi na rigakafi, wannan takarda masara shi za a tambaye ka. In kana da wa'annan biyu, to bai kamata ba wani ya tsaida ka. Kana da incin ka tafi wannan ƙasan ka zauna, kuma kana da incin ka shiga wannan ƙasan ka zauna, ka yi sana'a, ka yi aiki, ka yi duk abin da kake so, ba sai ka nemi wata takarda na zama cikin ƙasan ba, wato carte de séjour. A bisa wannan tubalin aka kafa CEDEAO, aka huddo abubuwa iri-iri da zai bunƙasar da tattalin arziki, kamar harkar custom, harkar douane da ake cewa union douanière, yadda harkar douane za a yi uniformiser cikin wannan espace yankin na CEDEAO. To ana cikin wannan tahiya sai aka samu azzaluman shugabanni, saboda wannan tsarin na CEDEAO da aka ɗauka da fare, inda an tsaya bisanta an yi aiki tsakani da Allah, wallahi tattalin arziki zai bunƙasa. Sai ya zama ba a tsaya ba, ɗan Niger ko ɗan Abidjan, ɗan Cote d'Ivoire ko ɗan Ghana zai huto ya ce zai zo wata ƙasa da wa'annan takardun nashi duka. In ya tsaya wannan ofis, 'yan sanda su ce mishi nan ka biya jikka, nan ka biya jikka 2, nan ka biya 500. Kuɗin da zaka biya bisa hanya sun numka, sun numka, sun yi ma kuɗin mota da zaka biya daga ƙasar da zaka huto zuwa wata ƙasa. Kenan wane ne ya kamata ya lura da wannan? Hukumomin CEDEAO da shugabannin CEDEAO. Kenan cikas na farko kenan wanda ya kamata su lura da shi su soke shi, sai ba su yi wannan ba. Sannan banci shi akwai matsaloli iri-iri, sai suka mai da kansu menene, akwai abin da ake ce ma protocole Additionnel, yarjejeniya na ƙari da aka yi, wanda wannan yarjejeniyar sai ya kawo tsarin siyasa. CEDEAO sai ta zama ita ce ba ta magana arziki ko kaɗan, sai maganan siyasa, sai maganan zaɓe, sai kullum barazanan cewa ku yi zaɓe, barazanan cewa in ba ku yi zaɓe ba za mu yaƙe ku. Alƙiblar da CEDEAO ta ɗauka kuma wane ne ke tura ta? Saboda inda za mu zo wajen illar nahiyar Turai, tarayyar nahiyar Turai ita ta zamanto wadda ke ba CEDEAO kuɗi don ta yi aiki. To mai baka kuɗi dole ya tilasta ma abin da za ka yi, kuma baka iya cewa ƙala. Sai ya zama nahiyar Turai ita in ta ga a wani ƙasa wani shugaba bai amince.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda al'amura da dama suka kasance a dangane da batun ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan hakan. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara, musamman ma ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka kowa babban burinsa shine zaman lafiya ya ci gaba da afkuwa a tsakanin ƙasashen ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Haka zalika mutane da yawa suna cewa Allah ya ƙara kawo haɗin kai tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya da kuma sauran ƙasashen AES ɗin. A yanzu haka muna fatan Allah ya ci gaba da kawo tsaro a kowace ƙasa. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya rusa azzalumai. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Domin muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.